Kamar da martaba sarki, me baka ƙwarin gwiwa kaga ka dawo makaranta kai digiri akan abin da ya shafi lauya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, kamar yadda waje da kun karanta, tun da na shiga jami'a ta Ahmadu Bello 1977, na shiga da burin karatun lauya. A lokacin ban samu dama ba. Daga baya bayan na economics, na je Sudan na yi karatu a shari'a da Islamic studies, kuma na yi PhD a shari'a, amma ina da sha'awar daina karatun lawyer, common law. Saka wannan dama ce na samu, kuma ina faɗa cewa shekaru ko mukami bai kamata su zama wani abin da zai hana mutum neman ilimi ba. Kuma duk sanda aka samu damar ƙara ilimi, ya kamata a zo a yi. Wannan shine babban abin da ya sa na gode wannan jami'a da ta bani dama na zo ne wannan karatun.
Me baka sha'awa ka zaɓi ka karanci lauya?
To, dukkanin tsarin ƙasa ga baki ɗaya da tsarin al'umma baya yiwuwa sai da shari'a. Idan babu doka, babu oda, duk masu ƙarfi za su yi abin da suka ga dama, marasa ƙarfi ba su da haƙƙi, babu inda za su je su bi haƙƙinsu, kasuwanci da mu'amala ba za ta yi ba, harkar aure ba za ta zauna ba. Wato ga baki ɗaya rayuwarmu ta dogara akan doka. Ko mota ka tuka, akwai doka da take gaya maka yadda za ka tuka mota, yadda za ka hau titi, ba ka ba za ka kashe mutane. Saboda haka fahimtar doka yana cikin abubuwan da suke da mafi muhimmanci a rayuwar kowane mutum ne. Wannan yana cikin dalilan da yasa nake son karatun law.
Kamar mai martaba sarki, me kake so ka nuna a matsayinka na sarki mai daraja ta ɗaya, kuma sarauta ta Kano, babbar sarauta a arewacin Najeriya, ba amma Najeriya gaba ɗaya, amma ka zaɓi ka zo ka zauna a cikin aji, me kake so ka nuna?
A to, na farko dai ban zo da nuna, na zo don na koya. Amma kuma a cikin abin da mutum ya aikata akwai darasi da mutane za su ɗauka, kowa kuma da abin da zai fahimta. Babban abin da nake gani mutane za su fahimta a nan shine cewar wato girmanka ko shekarunka ko mukaminka bai hana ka ka zo ka zauna ka nemi karatu ba. Wannan matakin a jami'a na level 200 sanda na fara yin sa yau shekara 40 da wajen bakwai da na yi a ABU 1978. Na biyu kuma, wato Maulana Shehu Ibrahim yana cewa akwai baƙi guda uku, idan suka zo wuri ba sa fita. Ya ce ciwo idan ya zo wajen tsoho, aka ce tsoho ya fara rashin lafiya, shikenan ya kullum a cikin rashin lafiya yake. Ya ce talauci in ya haɗu da mai kasala, wanda ba zai iya nema ba. Ya ce kuma jahilci ya haɗu da girman kai, duk mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin ya je nemi ilimi, ba zai yi shi ba. Saka jahilci baya tafiya sai mutum ya saukar da kansa ya je ya nemi ilimi. Mutum ya yarda cewa bai sani ba kuma ya je ya koya, to sai maganin jahilci. Amma in dai jahilci game da girman kai, to jahilci baya tafiya.
Mai martaba sarki, ta wace hanya kake gani wannan ilimi zai taimaka muku, musamman a harkar tafiyar da masarauta, kasancewar an samu digiri a fannoni daban-daban?
To, na farko dai ko aikin da muke yi a gidanmu kullum ai mutane suna zuwa, kullum ana kawo mana shari'a. Duk da dai cewa karatun shari'ar musulunci, shi kansa karatun wannan shari'ar da kuma law ɗin zai taimaka wani harkar fili da sauransu. Kuma shi ilimi a koyaushe baya faɗuwa a ƙasa. Kowane irin ilimi ne, idan mutum ya yi shi zai ga ya zo yana da rana, yana da amfani. Ina tunawa sanda na je Sudan ne karatun shari'a, mutane sun gani ba shi alaƙa da harkar banki. Amma da na zo Central Bank ana so a yi Islamic banking, a lokacin karatun ya min amfani. Na san ya menene Islamic banking, na san menene fikihun mu'amalat, na san yadda za a tsara Islamic banking. Amma ban karanta dan niyyar na je Central Bank ne ba, ban ma san zan je Central Bank ba sanda na yi karatun. Amma sai Allah ya sa na wani waje ya zama a lokacin ilimin ya yi amfani. Kafin ni ba gwamnan da ya fahimta, ana ce Islamic banking ba amma fahimce shi ba. Amma saboda wannan karatun na samu na yi. Saka ba sai inda mutum zai amfani da wannan ba.
Allah taimaki sarki, A baya bayan nan ka kammala digiri na uku a Burtaniya, kuma sai gashi ba a ɗau lokaci ba gashi ka sake dawowa aji, kuma digiri na ɗaya kake so ka karanta akan harkar lauya. Kamar wasu na cewa da ka je Burtaniya ka yi wannan karatu, ganin matsayinka da sauransu haka, me yasa ka zaɓi nan ɗin?
Cewa Birtaniya ma da na je, ai hutu aka bani, hutun karatu aka bani, hutu aka bani daga wajen aiki, daga sarauta. Kuma ina nan, na farko dai ina sarauta ta a Kano, ba ajiye sarauta ne ba, don ko zaman fada ba wanda aka ajiye. In na zo makaranta da safe ko na karatu da safe, da yamma ina zaman fada, Talata, Laraba, Alhamis. Saboda haka aiki da na farko tukuna ba zai. Na biyu kuma jami'o'inmu ba abin da ya same su, malaman suna nan, curriculum ɗin ɗaya ne. Kuma kana so ma ka koyi shari'a ko law, ya kamata ka yi law a Nigeria. In ka je Birtaniya, za ka je ka yi shari'a Birtaniya ne, nan kuma kana harka da Nigeria. Saka wannan shi ne ke da muhimmanci.
Allah ya taimaki sarki.
Kuma jami'a ta jihar mu ce, ya kamata mu ba ta goyon baya.
Allah ya taimaki sarki, daga ƙarshe wani ƙwarin gwiwa za a ba wa ɗalibai domin sakewa tare da karatu a wannan aji da mai martaba sarki?
Ai a rayuwarsu gabaki ɗaya ina fata su san cewa ba abin da ya kai ilimi muhimmanci. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa neman ilimin nan daga, ko yadda malamai suke cewa daga haihuwa ne har zuwa kabari. Mutum baya taɓa girma da neman ilimi. Ina fata za su ci gaba da ɗaukan wannan darasi, su ci gaba da ɗaukan ilimi har ƙarshen rayuwarsu.
To mai martaba, zuwa makaranta kamar irin wannan digiri na farko abu ne da yake buƙatar lokaci. Haka shi ma harkar sarauta ta mulkin ka abu ne mai buƙatar lokaci. Ya za ka yi ka tabbatar cewa kowanne bai shafi kowanne ba?
Abin da ya shafi komai, inda kana dubawa za ka ga Talata, Laraba ɗin nan da la'asar na zauna a fada. Duk abin da ake a sarauta ba abin da ba ba. Abin da ake da safe ne ake da yamma. Muna da awa 24 a rana. Mutane da yawa suna ɓata lokacinsu. Lokacin da za ka ɗauka kana magana a waya a rana, sai kai awa 3, 4 a kan waya. Wanda baka san ka ɓata lokacinka ba.
Da saboda haka, menene saƙon mai martaba ga al'umma?
Shine kowa ya nemi ilimi, kuma Allah ya sa ilimi ya amfane mu.
Muna godiya.
Su madalla.